Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Fadar shugaban ƙasa ta musanta raɗe-raɗin sauke shugaban hukumar INEC daga kan muƙaminsa. Hukumar EFCC ta gurfanar da akanta janar na jihar Bauchi a gaban kotu kan zargin aikata almundahana. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta musanta zargin biyan kuɗin fansa kafin sakin tsohon shugaban hukumar masu yi wa ƙasa hidima ta NYSC Maharazu Tsiga. Kotu a jihar Plateau ta sanya ranar da za a gabatar mata da shaidu kan kisan Manjo Janar Idris Alkali mai ritaya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku da cikin labaran ranar na Matashiya TV. A yau muna Talata, 10 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Fadar shugaban ƙasa ta musanta jita-jitar cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya soke shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC Farfesa Mahmud Yakubu daga kan muƙaminsa. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da hadimin shugaba Tinubu kan sadarwa Daniel Bwala ya fitar a jiya Litinin. Daniel ya bayyana cewa har yanzu Farfesa Mahmud Yakubu shi ne shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Hadimin na Tinubu ya ce irin waɗannan rahotanni da wasu ɓata garin mutane marasa kishi ke ƙirƙira, wanda ko kaɗan babu ƙanshin gaskiya a cikinsu. Daniel Bwala ya buƙaci mutane da su yi watsi da jita-jitar da babu wato ba ta da tushe balle makama. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta gurfanar da babban akanta janar na jihar Bauchi, Sirajo Muhammad Jaja, a gaban kotu wato a gaban babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja, bisa zarginsa da yin almundahanar naira biliyan 8.3. EFCC ta gurfanar da Jaja ne a jiya Litinin tare da wani mutum mai suna Aliyu Abubakar da ke sana'ar canji da kuma wani kamfani mai suna Despite Resources Enterprises. Hukumar ta bayyana cewa ta gurfanar da mutanen ne a gaban kotu bisa zarge-zarge tara da ake yi musu, waɗanda suka shafi halasta kuɗin haram da kuma laifukan almundahana da dukiyar mutane. Sannan kuma hukumar na zargin wasu da yin sama da faɗi da kuɗin gwamnatin jihar Bauchi da kuma karkatar da kuɗin da ya kai sama da naira biliyan 8. Hukumar ta ce tana kuma zargin tsohon sakataren gwamnatin jihar ta Bauchi Ibrahim Kashim da sakataren gwamnatin jihar na yanzu da hannu a cikin lamarin. EFCC ta ce sauran mutanen sun haɗa da Balaraba Abdullahi da Salim Muhammad, inda suka tsere wa kamun hukumar. Bayan gurfanar da waɗanda hukumar take zargi a gaban kotu, sun musanta dukkan zarge-zargen da ake yi musu. A nan kuma ministan harkokin matasa na Najeriya Comrade Oyedele Olawande ya bayyana cewa rashin lokaci ne ya hana shi shiga zanga-zangar wato da matasa ke yi a ƙasar. Ministan ya bayyana hakan ne a jiya Litinin, yana mai cewa rashin wadataccen lokaci ne ya yi masa katsalandan a shiga zanga-zangar da ƙungiyar Take It Back Movement ta fara a jiya Litinin. Ministan ya ce bayan wato ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai a gurin taron shekara-shekara na masu yi wa ƙasa hidima NYSC a birnin tarayya Abuja. Ministan ya yi kira ga matasan ƙasar nan da su fito tare da bayyana abin da ke ransu, inda ya ja kunnen matasan da kaucewa lalata kayayyakin gwamnati da sunan yin zanga-zanga. Olawande ya ƙara da cewa matasa na da 'yancin bayyana ra'ayoyinsu, sai dai ya gargaɗe su da su gujewa tayar da rikici ko lalata kayan gwamnati a lokacin zanga-zangar. A cewar sa, babu gwamnatin da za ta daƙile mutane da yin zanga-zanga, sannan za a saurari dukkan ƙorafe-ƙorafensu. Yana mai cewa gwamnati ta shirya tsaf domin jin ƙorafe-ƙorafen matasan ƙasar tare da samar musu da mafita. A jiya Litinin ne dai ƙungiyar Take It Back Movement ta fara gudanar da zanga-zanga a birnin tarayya Abuja da wasu sassan ƙasar nan kan.
Kan tsadar rayuwa, duk da gargaɗin da rundunar 'yan sanda wato ta ƙasa ta yi akan fitowa zanga-zangar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natse suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya gani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta musanta raɗe-raɗin da ke yawo cewa an biya kuɗin fansa kafin sai wato kafin kuɓutar da tsohon shugaban hukumar masu yi wa ƙasa hidima ta NYSC, Janar Maharazu Tsiga mai ritaya. Daraktan yaɗa labaran hedikwatar, Janar Tukur Gusau, ne ya musanta batun a jiya Litinin ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Hedikwatar ta ce babu gaskiya, wato ba gaskiya ba ne raɗe-raɗin biyan kuɗin fansa kafin kuɓutar da Tsiga daga hannun maharan. Sanarwar ta bayyana cewa tun bayan yin garkuwa da Maharazu Tsiga da masu garkuwa suka yi, jami'an tsaron soji suka duƙufa bin dazuka domin ganin sun kuɓutar da Tsiga daga hannun maharan. A cewar sanarwar, nasarar kuɓutar da Tsiga ta samu ne bayan hare-haren da jami'an suka matsa wato da kaiwa dazukan ƙasar, wanda hakan ne ya bayar da damar ceto shi da sauran mutanen da maharan suka sace tsawon lokaci. Gwamnatin jihar Sokoto ta gargaɗi mazauna jihar da su kaucewa yin kalaman da ka iya kawo naƙasu a ƙoƙarin da take yi na kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ta addabi jihar. Mai baiwa gwamnan jihar shawara na musamman kan sha'anin tsaro, Kanal Ahmad Usman mai ritaya, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Litinin. Gwamnatin ta Sokoto ta yi gargaɗin ne bayan ɓullar wasu kalamai da aka alaƙanta da wani mutum mai suna Basharu Altina Guyawa na cewa gwamnatin jihar ba ta sauke nauyin da ke kanta ba a sha'anin tsaron jihar. A cewar sanarwar, irin waɗannan kalamai ka iya rage wa al'ummar jihar ƙwarin gwiwar da suke da ita akan gwamnati da jami'an tsaro a ƙoƙarin da suke yi na kawo ƙarshen matsalar tsaro da suka wato da ta dabaibaye jihar. Kanal Ahmad ya bayyana cewa sha'anin tsaro ba iya gwamnati kaɗai ya shafa ba, ya shafi kowa da kowa ne, inda ya ce gwamnati ita kaɗai ba za ta iya samar da tsaro ba, ba tare da goyon baya da haɗin kan al'umma ba. Sanarwar ta buƙaci mutanen jihar da su kaucewa yaɗa irin waɗannan kalamai da za su iya tayar da hankulan jama'a kuma ko siyasantar da lamarin.
Sanarwar ta ƙara da cewa da wato irin waɗannan kalamai, wato ta gargaɗi mutane da yin irin waɗannan kalamai, inda ya ce ya kamata mutane su goyi bayan gwamnati wajen samar da hanya mai ɗorewa ta kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a jihar. Kanal Ahmad ya bayyana cewa gwamnatin jihar haɗin gwiwa da wato da hukumomin tsaro na yin aiki tuƙuru ba dare ba rana domin ganin an wanzar da zaman lafiya a dukkan faɗin jihar. Babbar kotu da ke zamanta a garin Jos, babban birnin jihar Plateau, ta sanya ranar 28 da 29 ga watan Mayun shekarar nan da muke ciki a matsayin ranar da za a ci gaba da sauraron shari'ar kisan Manjo Janar Idris Alkali mai ritaya. A ranakun da kotun ta sanya domin ci gaba da sauraron shari'ar, waɗanda ake zargi da hannu a kisan za su fara gabatar da shaidunsu. Kotun ta ɗage sauraron shari'ar ne bayan da ɓangaren masu shigar da ƙara suka gabatar da tambayoyinsu ga Manjo Janar UI Muhammad mai ritaya akan kisan Alƙali. Janar Alƙali dai shine tsohon shugaban gudanarwar rundunar sojin ƙasar Najeriya, inda ya ɓace makonni ƙalilan bayan yin ritayarsa a wato aikin soji a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa jihar Bauchi daga birnin tarayya Abuja. Alƙali shine ke tuƙa motarsa a yayin tafiyar bayan ya biya ta jihar Plateau a shekarar 2018 da ta gabata. A lokacin da Janar Alƙali mai ritaya ya ɓace, Janar Muhammad shine kwamandan runduna ta uku yayin da kuma yake jagorantar aikin neman kuɓutar da Alƙali. Janar Muhammad shine wanda ya jagoranci zurfafa bincike akan ɓatan Alƙali har ta kai ga an gano motarsa a yankin Du, inda kuma daga bisani aka gano gawarsa a wata tsohuwar rijiya a ƙauyen Gwet da ke yankin Shin a cikin ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Plateau. Sai dai a zaman kotun na jiya Litinin, lauyoyin da ke kare mai wato da ke kare kai sun tambayi Janar Muhammad tare da yin yi musu wato tare da neman yi musu ƙarin bayani akan bayanan da aka bayar a baya tare da shaidu akan mutuwar Janar Alƙali. A yayin tambayoyin an shafe aƙalla sa'o'i 2 a kansu, inda kuma suka mayar da hankali kan bayanan farko da ya bayar da kuma bayanan baya akan kisan. Bayan tattaunawa akan lamarin, alƙalin kotun mai shari'a Arum Ashun ya ɗage sauraron shari'ar zuwa watan na Mayu domin sauraron shaidu na gaba da kuma masu kare kai da su fara kare kansu. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran.